Ƙungiyar Arsenal na zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar RB Leipzig, Benjamin Sesko, kuma suna da ƙwarin gwiwar siyansa. Ɗan wasan mai shekaru 21 ya fito fili ya bayyana sha'awarsa ta son komawa ƙungiyar ta Gunners, yayin da ƙungiyar RB Leipzig ta kimanta shi akan kuɗi fam miliyan 45. Rahotanni daga ƙasar ta Jamus sun bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal ta bayyana ƙarara cewa tana son a ƙulla yarjejeniyar kafin ranar 14 ga watan Yuni. Haka zalika, wani rahoton ya bayyana cewa abokan hamayyar ƙungiyar Barcelona a La Liga, Valencia, na neman ɗan wasan ƙungiyar Barcelona Vitor Roque, cewar jaridar Diario AS. Rahoton ya ci gaba da cewa Vitor Roque ya fuskanci rashin mintunan wasa a farkon rayuwarsa ta ƙungiyar Barcelona bayan da ya koma ƙungiyar a watan Janairu daga ƙungiyar Athletico Paranaense, abin da ya sa ake tunanin zai iya tafiya zaman aro a kakar wasa mai zuwa kenan. Ɗan wasan, wanda ya zura ƙwallaye biyu a wasanni 14 na gasar La Liga da ya buga, ba shi da kyakkyawar alaƙa da tsohon kocin ƙungiyar Barcelona Xavi Hernandez, amma bayan tafiyar Xavi, wanda Hansi Flick ya maye gurbinsa, ba a sani ba ko Roque zai kasance cikin waɗanda za a tura zaman aro. Haka zalika, kocin ƙungiyar Real Madrid Carlo Ancelotti ya ce yana son ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Real Madrid Toni Kroos ya sake duba matakin da ya ɗauka na yin ritaya bayan ya taimaka ma ƙungiyar ta ƙasar Sipaniya ta lashe kofin zakarun Turai karo na 15 a wasan da suka doke ƙungiyar Borussia Dortmund da ci 2-0. Kroos ya lashe gasar zakarun Turai na shidda kenan, biyar daga ciki tare da ƙungiyar Real Madrid, ɗaya kuma tare da ƙungiyar Bayern Munich. Amma ɗan wasan mai shekaru 34 a kwanan nan ya bayyana cewa zai yi ritaya daga buga ƙwallon ƙafa bayan ya buga wa ƙasarsa Jamus wasa a gasar Euro ta shekarar 2024. Rahoton ya ci gaba da cewa ganin yadda Kroos ya bayar da taimakon ƙwallon farko da Dani Carvajal ya zura daga bugun kusurwa ya sa kocin ƙungiyar Real Madrid Carlo Ancelotti ya ce shi da kulob ɗin suna jiran Kroos ya canza shawara gami da ritayar da ya ce zai yi. Kocin ya ce, "Ina matuƙar godiya ga Kroos kuma shi gwarzo ne a wannan kulob ɗin namu. Duk magoya bayansa suna godiya a gare shi saboda halinsa da gwanintarsa, kuma na gaya masa muna jiran ya canza shawara," cewar Carlo Ancelotti. Wani rahoto daga jaridar Marca ya bayyana cewa sabon kocin ƙungiyar Barcelona Hansi Flick yana son Joao Felix ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona na tsawon shekara guda. Joao Felix ya shafe kakar wasa ta bara a matsayin aro a ƙungiyar Barcelona daga ƙungiyar Atletico Madrid, amma ɗan wasan mai shekaru 24 ya kasa samun nasara a ƙarƙashin tsohon koci Xavi Hernandez, amma Hansi Flick ya yi imanin Felix zai dawo akan mafi kyawun yanayinsa. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Wani rahoton kuma ya bayyana cewa ƙungiyar Arsenal ta bi sahun wasu manyan ƙungiyoyin Turai wajen neman ɗan wasan bayan ƙungiyar Barcelona Mikayil Faye, cewar jaridar Mail. Rahoton ya ci gaba da cewa tuni dai ƙungiyoyi irin su ƙungiyar Bayern Munich da Bayer Leverkusen da Liverpool da kuma Manchester United suka zaɓi ɗan wasan wanda ya kai darajar fam miliyan 17 a matsayin wanda suke son ɗauka, inda ƙungiyar Barcelona ke ƙoƙarin rage wasu 'yan wasa domin daidaita matsalar kuɗi, kuma da alama ɗan wasan zai bar ƙungiyar ta Catalonia a wannan bazarar. Wani rahoton ya bayyana cewa Manchester City tana aiki tuƙuru kan tsawaita kwantaragin Erling Haaland, cewar jaridar Mirror. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar ta Manchester City suna yin hakan ne saboda fargabar ɗan wasan zai iya barin ƙungiyar da zarar koci Pep Guardiola ya bar ƙungiyar ta Manchester City. Tun lokacin da ya zo ƙungiyar ta Manchester City a shekarar 2016, Guardiola ya tsara wani zamani na nasara da ba a taɓa gani ba a ƙungiyar ta Etihad, inda ya lashe manyan kofuna 15, ciki har da kofunan gasar Premier League shidda. Kocin mai shekaru 53 ya yi nuni cewa zamansa a City ya zo ƙarshe, kuma an ruwaito cewa shugabannin kulob ɗin sun tabbatar da cewa 'yan wasan na ƙungiyar sun kasance cikin kwanciyar hankali a lokacin da babu shakka zai iya zama lokaci mai hatsari ga ƙungiyar na rasa kocin Pep Guardiola. Hakan ne ya sa Erling Haaland ka iya barin ƙungiyar, a cewar rahoton. Saboda ɗan wasan na ƙasar Norway, kuɗin fansar kwantaraginsa ya kai fam miliyan 175, kuma kuɗin fansar kwantaragin za su ci gaba da raguwa a duk lokacin bazara har yarjejeniyar tasa ta ƙare a shekarar 2027. Kuma manyan ƙungiyoyin gasar Sipaniya, Real Madrid da Barcelona, ba su ɓoye sha'awarsu ba a kan ganin sun ɗauki ɗan wasan. Duk da cewa ɗan wasan ya shafe lokaci mai tsawo yana jinyar raunin tsoka da ya samu, amma Haaland ya lashe kyautar takalmin zinare na gasar Premier League a bana, Inda ya ci ƙwallaye 27 a wasanni 31 da ya buga. Haka zalika, wani rahoton ya bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar Everton Amadou Onana yana cikin jerin 'yan wasan da Barcelona ke son ɗaukowa, amma kuɗin da ake buƙata Euro miliyan 60 ya yi yawa ga kulob ɗin na Catalan. Amma jaridar Diario Sport ta ruwaito cewa Barcelona na shirin rage wannan kuɗin da ake nema domin ɗaukar ɗan wasan. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar Everton ta durƙushe kuma ana buƙatar ta kawo kuɗi kafin ranar 30 ga watan Yuni domin biyan riba da ɗorewar ƙa'idojin kuɗi. Barcelona kuma na fatan ƙungiyar ta Premier League ba ta da wani zaɓi illa ta zo ta rage kuɗin da take buƙata domin siyar da ɗan wasan. Haka zalika, jaridar da ta Diario Sport ta ce ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Real Sociedad Martin Zubimendi ya yi watsi da tayin komawa ƙungiyar Arsenal. Ɗan wasan mai shekaru 25 ya ji hankalin ƙungiyoyi daga ko'ina cikin Turai, inda ƙungiyar Arsenal ta ba da fifiko domin ɗaukarsa. Amma rahoton ya ce kocin ƙungiyar Arsenal Mikel Arteta yanzu zai koma ga sauran waɗanda yake son ɗauka irin su João Neves na ƙungiyar Benfica, Amadou Onana na ƙungiyar Everton, Bruno Guimaraes na ƙungiyar Newcastle United ko kuma Douglas Luiz na ƙungiyar Aston Villa. An bayyana cewa Zubimendi yana ba da fifikon komawa ƙungiyar Barcelona ko Real Madrid, kuma yana son ci gaba da zama a ƙasar Spain. Arsenal da ta yi niyyar biyan kuɗi fam miliyan 60 domin ɗaukarsa. Haka zalika, shugaban ƙungiyar Real Madrid Florentino Perez ya ce bai sani ba ko kaftin ɗin ƙungiyar Real Madrid Nacho Fernandez zai bar ƙungiyar a kakar wasa ta bana, amma babu shakka kan ɗan wasan tsakiya Luka Modric zai ci gaba da zama a ƙungiyar har kakar wasa mai zuwa. Real Madrid ta doke ƙungiyar Borussia Dortmund da ci 2-0 a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai a Wembley a ranar Asabar, inda Nacho Fernandez da Luka Modric suka lashe gasar cin kofin zakarun Turai karo na shidda, wanda ya yi daidai da tarihin da tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid Paco Gento ya kafa. Da yake jawabi bayan wasan, an tambayi shugaban ƙungiyar Real Madrid Florentino Perez game da makomar 'yan wasan biyu, inda shugaban ya ce, "Ban sani ba, dole ne ku tambayi Nacho Fernandez." Perez da ya gaya wa jaridar Cadena SER haka, kuma ya ƙara da cewa, "Muna farin ciki idan ya zauna, amma shi ne mai ikon kansa, za mu yi abin da yake so. Modric kuma zai ci gaba da zama a wani kakar wasa mai zuwa, babu wanda ke shakkar hakan. Muna matuƙar farin ciki kuma zai ci gaba da kasancewa a wani kakar wasa saboda yana ɗaya daga cikin manyan jaruman da wannan kulob ɗin yake da su." Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Wani rahoton ya bayyana cewa koci Pep Guardiola na iya karya ƙa'idarsa ta rashin sayan 'yan wasa daga tsofaffin ƙungiyoyinsa bayan da ya yi kira ga Manchester City da ta kawo mai ɗan wasan ƙungiyar Bayern Munich Joshua Kimmich. Haka zalika, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta shirya tsaf domin siyan ɗan wasa Victor Gyökeres na ƙungiyar Sporting Lisbon yayin da take neman wanda zai mai gurbin Harry Kane. An kuma sanar da Tottenham game da batun kuɗin fansar kwantaragin ɗan wasa da suka kai Euro miliyan 17, wato ɗan wasan ƙungiyar Stuttgart Serhou Guirassy. Haka zalika, ƙungiyar Bayern Munich ta nuna muhimmiyar sha'awar ɗaukar kaftin ɗin ƙungiyar Manchester United Bruno Fernandes yayin da suke zayyana sabbin 'yan wasan da za su ɗauka a ƙarƙashin sabon koci Vincent Kompany. Haka zalika, ƙungiyar Manchester United tana ƙoƙarin ganin ta mallaki ɗan wasan gaban ƙungiyar Wolves Matheus Cunha a kan fam miliyan 60, kuma suna ƙoƙarin yin la'akari da ɗan wasan ƙungiyar West Ham na Afirka wato Mohammed Kudus. Ƙungiyar ta Old Trafford ta yi zawarcin ɗan wasan tawagar ƙasar Brazil ɗin Cunha a kakar wasan da ta gabata, kuma ana kyautata zaton yana cikin jerin waɗanda ƙungiyar ke zawarci yanzu yayin da United ke neman wanda zai maye gurbin ɗan wasan Faransa Anthony Martial. Koci Erik ten Hag yana da manyan 'yan wasan gaba guda biyu a cikin tawagarsa, Rasmus Højlund da Marcus Rashford, kuma sabon ɗan wasan gaba da za su ɗauka yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan da suke son ɗauka. Kuma Cunha mai shekaru 25 ya fito a matsayin ɗan wasan da United ke son ɗauka duk da cewa ya kasance a Wolves na tsawon kakar wasa ɗaya. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.